وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب رد المهاجرين إلى الأنصار منائعهم من الشجر والثمر حين استغنوا عنها بالفتوح. Babun da zai mana bayani akan yadda mutanen Madina suka riƙa mayarwa da, ko mutanen Makka suka riƙa mayarwa da mutanen Madina irin kyautocin da suka riƙa yi musu daga bishiyoyi da 'ya'yan itatuwa, wakacin da mutanen Makka suka samu wadata, wato muhajirai, daga fatahi da yaƙe-yaƙe da ake samu na ganima. Sai zama da sun ba su kyauta, mutum ya baka kyautar gona, ko ya baka aron gona, ko ya baka gallar gonarsa. Me ake nufi da gallar gona? Ga gona ta nan ta dabino, duk shekara ka kula da gonar da dabinan ciki, dabinan da ka samu naka ne, kawai ka bata ruwa ka kula da ita, shine galla, amfani. Ko ga dabba ta nan, ka riƙa ɗaukar nononta kullum, kana tatsan nonon kana sha, misali. To yanzu a farko ne sadda musulmai suna cikin yanayi da mutanen Makka suka yo hijira suka zo ba su da yadda za su. To daga baya da aka samu fatahi, aka samu buɗe-buɗe, aka samu albarku, to kai tsaye sai mutanen Madina, mutanen Makka su ma sun samu gonaki, sun samu wadata, sai suka riƙa dawowa da duk wanda ya baki abu, to gonar ka nan dama da ka bani na ci arziki, na gode, ni ma yanzu Allah ya bani tawa, so da ka riƙe kayanka. Wane kanti da ka raba biyu ka bar rabi nake mu'amala da shi, nake tasarrufi, yanzu ni ma na kawo ƙarfi naka, ga abinka, na gode. Haka aka dinga yi. Ayo. Wa haddathani Abu Tahir wa Harmalatu qala akhbarana Ibn Wahb akhbarani Yunus an Ibn Shihab an Anas ibn Malik qal. An karbo hadisi daga Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma ya karɓa daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. Qal, Anas dan Malik ya ce, lamma qadimal muhajiruna min Makkah al-madinata qadimu wa laysa bi aydihim shay'un, wa kana al-ansaru ala al-ardi wal aqari, faqasamahum al-ansaru ala an u'tawhum أنصاف ثمار أموالهم كل عام ويكفونهم العمل والمؤونة. وكانت أم أنس بن مالك وهي تدعى أم سليم أو أم سليم، وكانت أم عبد الله بن أبي طلحة كان أخا لأنس لأمه، وكانت أعدت أم أنس رسول الله صلى الله عليه وسلم إزاقا لها فأعطاها رسول صلى الله عليه وسلم أم أيمن مولاته ثم أم سلمة بن زيد. Wannan hadisi Anas dan Malik yake cewa lamma qadimal muhajiruna min Makkata almadinata, wakacin da mutanen Makka suka yo hijira suka dawo Madinar manzon Allah, qadimu wa laysa bi aidihim shay'un, sun zo Madina ne fa ba su da komai, wani ma da kafa ya taho daga Makka zuwa Madina. Ba za ka gane wannan aikin da ake faɗa na tafiyar da suka yi da kafa ba sai sanda Allah ya kai ka Madinan manzo Allah. Sannan za ka gane irin tuddai da kwari da hawa da sauka da suka riƙa bi a wannan wakacin suka je. Ga tafiya ce tafiyar ƙasa, ga babu hanya, sannan ga tsoro da firgici yana bin mutane, domin da dabbobin daji da musibu iri-iri akan hanyar. Amma haka sabon maza Allah wani ya bar dukiyarsa da gatansa da danginsa da duk abin da ya mallaka ya tafi da ƙafa. Da ƙafa mutum ya taho ya bi manzo Allah, wani ya kwana 30, wani ya kwana 40, kuma zai kwana a dokar daji cikin sahara. Har yanzu in kana tafiya daga Jidda aka sauke ka zaka tafi Madina annabi, wannan tafiyar da zaka yi nan zaka tsinke da lamarin sahabban annabi. Kawai in ka kalli wani gurin a dajin Allah sai ka ga ƙasar ko abar dutse ko kuma saharar da suke da ita ta yi tsiri sama, kai ka ce ta kusa taɓa sama tsiri. To irin wannan suka riƙa hawa, sai mutum ya sauka ya gangara sannan ya tafi. A haka aka riƙa tafiya. Wani ko gurin dutse ne ga ba bishiya. Su kansu yanzu titunan nasu Kewaye su aka yi tun daga Makka zuwa Madina, ba kai saka tsallaka titi ba sai inda aka tsara maka za ka tsallaka, saboda dabbobin jeji da suke tsallakowa ko wasu abubuwa da su iya hawowa kan titi su cutar da mutane. Haka aka tsare tituna tun daga Makka zuwa Madina, an kange titin. Kamar irin tsarin da aka ce titin nan namu na bakin titi da ba an yi wasu 'yan karafa ba na tsallakawa, to su bayan wa irin wa'annan karafan dogwaye ne da za ka iya haurawa ba, kuma aka sa wayoyi irin ƙananun wayan nan da ba za ka iya yi ba, haka aka sa su aka kewaye gurin tun daga Makka har Madina, kawai saboda irin mugayen dabbobin da suke wannan guraren. A haka za ka yi ta ganin abubuwa. To a irin wannan sabon suka taho daga Makka suka zo Madinan manzo Allah. Wani ya zo dama bai da komai, bai da komai. Akwai makafi, akwai wanda yake makaho ne ma bai da ido ya taho. Akwai wanda take da ɗan jagoranta ta biyo ta taho da ɗan jagora ta taho Madinan manzo Allah tun daga Makka. Sai da aka zo Madina kawai wahala da musiba, sai almajirin nata ya mutu, ɗan jagoran nata ya mutu. Sai na Mu'az ya ce wallahi ina daga cikin wanda suka yi wa yaron wanka aka lulluɓa masa likkafani. Sai ta taho gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce Rasulullahi, yaron da ya kawo ni Madina ya mutu, ni ko ban yadda ba, ban yadda ba. Mu'az ya ce wallahi ina daga cikin wanda suka yi masa wanka aka lulluɓa masa likkafani a fuska. Da ta jawo sai ta zo gurin kafar yaron ta ce Allah, in dai na yi ziya na taho Madina na yi hijira saboda annabinka, to mutuwan nan ban yadda ba a fasa.
La ilaha illallah.
Allah zai ce wallahi sai ga kafarsa babban ɗan yatsansa ya motsa, fa akalla waɗa imma wa'ada amna ma'ahu wa tazawwaja. Sai da ya ci ya ciyar yayi aure ya hayayyafa, ya ce yaron nan haka ya miƙe. Ita ba ta yadda ba kawai. Ko da dai an ce kakkai tawassuli da annabin ko? Ya ce sanda suka zo Madina wa laysa bi aidihim shay'un, sun zo ba su da komai. Akwai wanda shi ma makaho ne da ya taho ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da ya zo tsakiyar daji ya rasa yadda zai yi, ya rasa yadda zai ya tafi, ya kwana ya wuni. Kawai sai ya ce Allah, in dai dan annabin ka na fito zan je, ka tafi man da makantan nan kawai. Kawai sai ga idansa ya buɗe.
La ilaha illallah.
Kawai in dan annabin ka na fito zan tafi, a buɗe idan nan, makanta ta isa. Na yi juriyar, na yi haƙura, kuma ana neman a hana ni ma in ƙarasa gurin masoyi. Domin yadda ba Allah, in dai dan sa ne a ɗauke min. Kawai sai ga idansa ya buɗe. Shi ko wani ya taho komai guzurin ya ƙare, ga hadari ya taso, ga abubba marasa daɗi, ya shiga wani kogo. Yana shiga ya ce to ƙarshen ta ne kabarinsa ya zo. Ya ce amma Allah, in dai na taho dan annabinka, dan gaskata annabinka, ka bani mafita. Ya ce wallahi fa iza bi asqatin, sai ga ƙoƙo an zuro masa shi da ruwa da abin sha. Ya ce kawai sai bai ga daga inda aka kawai aka miƙo masa ƙoƙo.
La ilaha illallah.
Kawai ya karɓa ya sha ya yi tatil. Ya ce har ya zo Madina bai ƙara jin ishirwa ko yunwa ba, bai ƙara jin ishirwa ko yunwa ba. Shine wanda manzo Allah yake ce masa in dai ya ci abinci sai dan ganin dama, ba wai dan yunwa ba. Kai wannan abin da ka ci ya ishe ka, sai dai dan sha'awa ba dan yunwa ba. Annabi gaskiya ne. Yace to sun zo wajen manzo Allah sun zama ba komai a tare da su. Wa kana al-ansaru ahlal ardi wal aqari, su kuma mutanen Madina su Allah ya ba wa ƙasan noma da kuma gidaddaji da kantuna da rumfuna, su ne aqar. Eh, kadarori Allah ya ba su. Faqasamahumul ansaru, sai mutan Madina kaji imani, sai suka riƙa raba abin da Allah ya ba su. A raba, sai su raba da mutumin Makka da mutumin Madina. Kai ka jani dai kantin nan naka, in a Dawanau kake, eh to zo je wala buhun wannan da yake nan barin naka ne, buhun da yake nan barin naka ne, ko wannan sitan abin da ke cikin sa rabi ko menene, aka yi rashin aka yi sa'a ma ya jama rabin da ka bani nan ne shinkafar take, kai kuma ɗaya rabin dawa ce a gurin. Ka ce zaɓi inda kake so, in zaɓi gurin shinkafa ba za ka taɓa ɗaga ido ka kalle ni ba, ga ɗan uwanka ya zo. Haka suka riƙa yi dan Allah. Auna wannan imanin ka gani, za ka iya yi? Auna Kaga wa'annan, kaga kenan wa'ansu mutane ne na daban da Allah ya ba manzon Allah. Mutum bai taba ganin ka ba, bai taba jin ka ba, kawai kana zuwa kun kada annabi, to shikenan kawai wannan gidana ne, na tsaga biyu, shiga kaga inda ya maka ka ɗauka. Zo mu je kantina, nan kantina ne, na tsaga shi biyu, ɗauki inda kake so ka zaɓa, ya ce to ya zama naka, ci gaba da harka. Dan Allah wannan imanin ya yake? To kaji to su haka suka yi saboda masoyinka annabi. Sai suka raba an a'tawhum an safa thimari amwalihim. Sai mutum ya ce da kai gona kawai sai ce to na ban maka rabin amfanin gonan nan tawa, duk abin da yake ciki, mangwaro ko dabino, kai kula da gonar, ka ɗauka raba biyu, ka ɗauki rabi ka ban mun rabi. Wa yakfunahumul amala wal mauna. Kai mutumin Madina, Makka da ka zo yanzu baka san komai ba, baka iya komai ba, iya abin da ka iya, baka san gari baka san komai ba, zo kai amfani da gonar tawa ka gyara amfanin gonar mu raba biyu. Wa kanat ummu Anas bin Malik wa hiya tud'a Ummu Sulaim. Ma'aifiyar Anas dan Malik, ba za ka ga yadda ake nemo albarka. Albarkatu tushtara, albarka siyanta ake, nemo ta ake, kai kake nemo ƴaƴanka albarka, kai kake nemo wa kanka albarka. Sayyidatina Ummu Sulaimin sai take cewa, wato ta kasance ana kiranta da suna Ummu Sulaimin, ita ce mahaifiyar Anas dan Malik. Wa kanat ta kasance wa ka Ummu Abdullahi bin Abi Talhata, kuma ita ce babar Abdullahi dan Abi Talhata. Waye Abdullahi dan Abi Talhata ɗin nan? Kana akhan li Anas li ummihi, uwa ɗaya suka hada da Anas. Shi kuma babansa Abu Talhata ne babansa. Shi babansa Abu Talhata ne, sunansa Abdullahi, kanin Anas ne, uwarsu ɗaya da Anas, ita ce Ummu Sulaimu. Shi Anas babansa Maliku, shi kuma Abdullahi babansa Abu Talhata, duk mazaje ne ga Ummu Sulaimu. Wa kanat adat Ummu Anas Rasul sallama iza qallaha, ita da ta ga manzo sallama ya zo Madina, tana da gonar dabino, kawai sai ta samu manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce to ga ɗana nan, amma ya Rasulullahi na ban maka wannan gonar ta wata dabino, amma ga Anas nan so nake yayi albarka, yayi maka hidima, haka nake so yayi ma hidima ya Rasulullahi. Sai ta ba manzo Allah kyautar dabinan gonakin. Dan Allah a ce ɗanta ba zai albarka ba. Wai mai ta'alimi yana cewa wanda yake so ɗansa ya zama mutumin kirki, ko ya zama malami, ko ya zama attajiri, falyahdimul alima, yawa malami hidima. In yana so ɗan yayi albarka to ya kyautata malami. Amma yanzu haka ake malaman, zuwa wani ma ya zo ya ce zai shaƙi kwalan malamin dan ya daki ɗansa, ko ya zo ya ce malamin ma azzalumi ne ya cuci yara. To ai ka zubar wa da ɗanka albarkar karatu. Ko abin da yake ta faruwa kenan yanzu, iyaye soyayya ƴaƴan ta shiga cikin zuciya. Da an malami ma da ke ka zo gida ai ƙara maka za yanzu ko an kaba da cewa zai malamin nan azzalumi ne, ni zan cire ma yaron nan. Ko ga uwan ma ta taho da kanta, ko uban ya taho da kansa makaranta, wai an daki ɗansa a makaranta. Taban da zai zamanto kafara ce ta zunubi, taban da zai zamanto wuta ba za ta taɓa wannan gurin ba. Haka sai na Umar yake faɗa. Sai ta ɗauko yaronta sai ta ba manzan Allah Anas ɗan Malik, ta ba manzan Allah kyautar wannan gonar ta dabine. Fa da ha Rasul sallama Ummu Aimana tana bashi manzan Allah, na gode na gode, sai kirawo baiwarsa wadda ya gada a gun mahaifinsa Ummu Aimana, sai ce to ke ma na baki. Sai ya bata kyautar. Ita ma ai da ita ya taho, da ita ya taho ko ba ta da komai, maimakon ya amfana sai ya ɗauka sai ya bata. Maulatuhu kuyan gassa ce Ummu Usama bin Zaid. Ita Ummu Aimana ɗin nan fa ita ce mahaifiyar Usama ta dan Zaid, masoyin manzon Allah. Sai manzon Allah ya ɗauka ya bata. Sai manzon Allah ya ɗauka ya bata. Zaid bin Harisa shine baban Usama, shi kuma bajinta ya nuna wa Annabi. Sai manzon Allah ya nuna masa halacci. Eh, ba wanda zai ce yanayi da annabi, annabi ya ce baya yi da shi, ko ƙarya yake. In dai ka ce kana yi da annabi, Wallahi sai annabi yayi da kai. Zaid bin Harisa ta bawa ne, dan asali, dan dangi, dan dangi. Mutane aka kamo shi a matsayin bawa, sai aka bawa manzo Allah sallama shi. Sai iyayensa suka ji labari, ai ga Zaidu yana bauta a Madina, kuma matsayinsa ya fi ƙarfin ya zama mai bauta. Sai suka haɗo 19 ta arziki, suka taho da niyyar fansarsa. Ana zuwa da shi gurin manzo Allah sallama, suka zo sai ce to mun zo za mu fanshi ɗanmu, ko me kasa ba za mu taya ba. Sai ce a ai ni zaman da ya a guri na ba buƙatar sai na karɓi wani abu zan fanse shi. A kirawo shi. Aka kira Zaid bin Harisa, sai ce wannan waye? Ce ai ba kanin babansa ne. Wannan waye? Ce wan babansa ne. Wannan waye? Wani ne. Duk ya faɗa. Sai ce to sun zo suna so su fanshe ka, sun zo suna so su fanshe ka, yanzu ka bar bauta ka koma ɗa, ga ka ga su, in ka so sai ka bi su. Ya ɗaga kansu ya ce baba sai dai ku yi haƙuri, wallahi bautar da nake tafi ‘yancin da na samu a gurinku.
La ilaha.
So da ni na yadda in zauna a bawa a matsayin annabi a gurinsa akan in koma gurinku. So da na zaɓi bauta akan ‘yanci. Daga nan sai manzo Allah kawai ya ce masa to ai wannan nawa ne, ɗana ne ma. Sai aka koma ana kiransa ana tabanni Zaid bin Muhammadin. Wannan zaɓar da yi wa manzon Allah akan uwarsa da ubansa da danginsa da ‘yancinsa, wannan abin da yi wa manzon Allah kawai sai Allah ya masa wani abu da ila yawmil qiyamah ba za a manta da shi ba. Dukkan sahabban annabi 120,000 da 24,000 wanda ya wafati ya bari, banda wanda suka mutu bayan kafin wafatinsa, duk wanda suke tare da shi ba wanda Allah ya kira sunansa ƙararra sai Zaidu.
Na'am.
Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajna, shi kadai Allah ya kira sunansa a Qur'ani saboda wannan halaccin da yayi wa annabi. Sai a koma ana Zaidu bin Muhammad, Zaidu bin Muhammad, Zaidu dan Muhammadu. To sai Allah tabaraka ta'ala yake so ya bata shi, kuma yana aunan sai da tuna Zainab binti Jahsh. Allah yana so shi kuma ita kuma tunda annabi ya aura mata ita ƴar uwa ce ga manzon Allah, sai manzon Allah ya ɗauke ta ya bawa Zaidu saboda soyayya. Manzon Allah ya yanta shi sai ya ɗauke ta ya bawa Zaidu. Ita kuma tunda ya aure ta ba zaman lafiya ba ƙauna ko misali zarrati tsakaninta da shi. Zaidu kullum sai ya zo ya ga annabi ga abin da ta yi min. Manzo Allah ya ce amsik alaika zawjak, riƙe matarka, ka riƙe ta, wato fifi nafsika wallahu mubdi. Manzo Allah baya so ya ce Zaidu ya sake ta. Kawai sai Allah ya ce kai ya Rasulullahi, a wannan abu ba zai zama yana damun ka ba. Yaya zai zama yana damun ka? Zaidu ya sake ta, in ya sake ta ni ko na daura maka aure da ita, shikenan ta zama matarka. Shikenan sai aka yi wannan auren ba wali ba sadaki ba shaidu. Allah ne ya ɗaura gama shaidar, Allah ne ya walicin, Allah ne ya zama shaida, Allah ne ya ba da sadakin. To shi kadai saboda wannan abin da yawa manzo Allah na halacci, sai manzo Allah ya masa wannan. Shi yasa ba wanda zai jingina da annabi wai ya tabi, sai dai ba da gaske yake ba. In dai da gaske ka riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ko zaka ga halaccin manzo Allah tare da kai. To haka Allah ya wa Zaidu. Sai gashi to shi kuma da Zaidu ya haifi ɗa sai aka sa masa Usamatu. Shi kuma Usamatu sai ya zama na wato aka rasa ma da shi da ubansa wanne annabi ya fi so, saboda tsananin ƙaunar da manzo Allah yake wa Usama. Usama bin Zaidu hibbi bin hibbi Rasulillahi, annabi ce sai yake masoyi dan masoyi. Shi kadai annabi yake wannan title din, masoyi dan masoyi, shine Usama. Shine yake da annabi ya tsaya shi ko sai ya riƙe sandan manzo Allah. Kamar yadda aka dogara in sarki ya zo ko sai a riƙe sandar ma ba za a riƙe ta da hannu ba, sai an sa riga sai a riƙe sandar sarki. Ba fade in ya kuskure ya taɓa sandar sarki da hannu to rana ya shiga wani tashin hankali, sai da ya sa riga ya riƙe. To shi zai Usama shi aikinsa kurum ya riƙe sandan manzo Allah. Ba inda annabi ya taka ba tare da Usama ba. To ita Ummu Aimana ɗin nan baiwa ce asali ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya gada a gun mahaifinsa. To sai ya bawa wannan bawa nasa Zaidu, sai ta haifa Usamatu. So da ka duk abin a cikin gida ne aka yi shi. So da ka riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga halaccin ma'aikin Allah.
Qala ibn Shihab, to da Ummu Sulaimin ta ba manzo Allah kyautar wannan gona, shi kuma Annabi sallama sai ya ɗauki gonar sai ya ba wannan Ummu Aimana. Shi yasa an ma alheri kai ma kai, ko baka ɗauka duka ka ba da ba, a abin da aka baka ɗauki kai ma ka ba da dan Allah. In dai an maka alheri, to abin da aka yi maka kai ma gutsuri ka ba da, kar ka zamanto cinye du. Kai ka san ai maka, kai baka iya kaiwa wani ba. In an baka 1000 kyauta, in ba za ka iya ba da 500 ba, ko ka raba biyu, to ba da mai can. In ba za ka iya ba, ba da 100. Alal aƙalli in an ma alheri kai ma ka nuna an maka alheri. Amma ba mu iya haka ba mu. Eh, mu dai mun iya a yi mana, muna yaɗa baki muna dariya, amma duk ranar da aka ce mu yi, to ranar kuma ake ganin talaucin zuciyarmu zai motsa. Ai ba ni da shi, ba ɗabi'ar masoyin mu bace. Kaga shi ana bashi sai ya ɗauka kuma ya bayar. Qala ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri ya ce fa akhbarani Anas bin Malik, Anas ɗan Malik ya bani labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lallai annabi sallallahu alaihi wa sallama, lamma faraga min qitali ali Khaybara, sadda annabi ya gama yaƙar mutanen Khaybara, wan sarafa ila al-madinati, ya juya akala ya koma madinarsa, raddal muhajiruna ila al-ansari mana'ihum allati kanu mana'uhum min simarihim. A wannan yaƙin Khaybara da aka yi, a lokacin ne da manzo sallama ya koma, sai muhajirai wanda suka to daga Makka an samu ganima, sai suka riga ɗaukar abin da mutanen Makka suka yi musu alheri da shi, suna mayan musu da shi gurinsu, na daga 'ya'yan itaciya, na daga 'ya'yan bishiyoyi. Mutum ya baka gona ka ɗebi dabino, ya baka gona ka ɗebi koko, ya baka gonarsa ka ɗauki mangwaransa ko goba ka siyar ka yi amfani da shi. Yanzu kai ma ga taka ta zo, Haibara ta zo hannu, kowa an raba an babbashi. So da ka to kai ga kayan kawana da kai mun arziki da ita na mora, na gode, na gode. Qal ya ce faradda Rasulullah sallama ila ummi izaqaha. Kaji Anas, ni ma mahaifiyata sai da manzon Allah ya karɓi wannan gona da ta bashi ya dawo mata da abarsa. Ba wai ya zo ya tsiyata su ko ya talauta su ba ne ba. Wa a'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ummu Aymana makanahunna min haidihi. Da manzon Allah ya karɓe daga wajen Ummu Aymana, Allah ya kare da a gare ta, da ya karɓe daga hannunta sai ya dawo da Ummu Sulaimin kayanta. Daga abin da aka ba manzon Allah rabansa na Khaibara, sai ya yanki wata katuwar gona kwatankwacin waccan sai ya ba wa Ummu Aimana, sai ya maiwa da Ummu Aimana waccan ta Ummu Sulaimin da ta ba ta kyauta. Kai ku yanzu ƙoƙari zaka yi ka mutu ka bar wa 'ya'yanka. To mu nanu wa ashiral anbiya la nurasu, shine abin da muka karanta wancan satin. Mu annabawa ba a gatan mu, duk abin da muka bari ma tarakna sadaqatu, duk abin da muka yi wafati muka bari sadaka ne, babu gado. Ya zama Allah sai ya yanka shi ne asalin wannan abin da muka karanta. Na Fatima tace a bata rabon manzo Allah na Khaibar, to a ciki ne ya yanka ya bawa Ummu Aimana a maimakon gonar Ummu Sulaimin da manzo Allah ya karɓa ya mayan mata da kayanta. Qala ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri ya ce wa kana min sha'ani Ummu Aymana Umma Usama ibn Zaid annaha kanat wasifatan li Abdullah ibn Abd al-Muttalib wa kanat min al-Habashati, falamma waladat Aminatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da ma tuwfiya abuhu, fakanat Ummu Aymana تهضنه حتى كبر رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعتقها ثم أنكاها زيد بن حارثة ثم توفيت بعد ما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ب5 أشهر. Ibn Shabi ya ce to ga wace ce Ummu Aimanan nan, bara in gaya maka ita ka san wace ce. Yace ita Ummu Aimana kana min sha'niha ko min sha'ani Ummu Aimana, yana daga lamarinta, yana daga labarin Ummu Aimana. Ummu Usama ita ce mahaifiyar fa Usama bin Zaid, hibbi bin hibbi Rasulillah. Annabi na san sana ƙaunarsa. Aka rasa wanda zai nemi alfarma a gurin manzo Allah wata rana aka ce sai dai Usamatu, sai dai Usamatu. Wasu mace ta yi sata ta kai jallin a yanke mata hannu, an cire wani haƙori ne ko a wata ruwayar, wani kuma an ce sata akai, sai ta zo sai aka rasa yanzu wance za a yanke wa hannu A je nemi wata alfarma a gurin manzon Allah ya canja daga wannan hukuncin ai wani. To wa zai iya tunkara annabi? Aka rasa waye zai iya tunkarar manzon Allah da wannan. To sai a ga ko wanda yake da dama yana da fuska. Ka san ko a cikin mutane akwai wanda kai tsaye yana da dama zai ce ani zan tunkare shi, in Allah yadda za mu yi magana da shi. Ba komai ba ne shi, duk abin da wani yake ganin mai girma ne, in ya je ya zauna da shi sai ya wayar da shi kuma sai ya gane. Sai ce ku bar ni, ni zan je masa. Sai Usama ce zo gurin manzo Allah ce ya Rasulullahi, mutanen wance ne suke neman kaza, suke neman kaza. Usama ya ce sai da ne da na sanin uwata bata haifan ba. Ce yanzu Usama ni zaka ce haƙƙin Allah a sariyar da shi? Yanzu Usama ni zaka ce haƙƙin Allah a sariyar da shi? Yanzu Usama ni zaka ce haƙƙin Allah a sariyar da shi? Haka ta ƙara faruwa da Usamatu. So shi annabi in an taɓa Allah ba magana kawai. Wani da aka je yaƙi, Usamatu kawai ya bi shi sai pap sai ya harbe shi ya kashe shi. Sai aka da ana ba manzo Allah labari. Yace ya Rasulullah, ai ni da na bi shi daga na yi kansa yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, shahadu an la ilaha illallah. Manzo Allah ce sai kai ka gaji, a sai na bi shi na harbe shi na kashe shi. Yace sai da manzo Allah ya kwana uku in ya fito ya kalle ni sai ya ce kaifa tasna'u bi la ilaha illallah amama Allah. Usama ya zaka yi da la ilaha illallah da ya faɗa a gaban Allah? Hal la shaqaqta an qalbihi? Ka tsaka zuciyarsa ka gaba da gaske faɗe ta ba? Man qala la ilaha illallah dakhala aljannata. Usama ce sai da na yi da na sanin shi ma uwata bata haifan ba. Ashe taɓa mai la ilaha illallah musiba ce. Yanzu kai wani ma kana la ilaha illallah amma ce maka yake mushriki ne. Kana la ilaha illallah cewa yake kai dan bid'a ne. Kana la ilaha illallah yana cewa kai ba gidaje ne. Me waye wasu? In ga Usamatu wanda ya kai karansa ya kai tsaiko a gun annabi, annabi zai hau taguwa ya ce Usama ta hau. A hajjatul wada'i sai da annabi ya dora Usamatu. Duk ga Abubakar suna ƙasa, ga Umar suna ƙasa, ce na Usamatu hau. Sai da ya goya Usamatu a bayansa. Ya ce zo ka hau bayana, duk ga sahabbai a ƙasa, amma saboda ƙaunar da yake masa sai da ya dora shi a bayansa. Amma da ya taɓa wanda ya ce la ilaha illallah sai da ya ga fusata a fuskar manzo Allah. Ya ce ka tsaga zuciyarsa ka ga ba da gaske ke faɗar ta ba. Malam sai mu ce alhamdulillah. Kullum sai mun yi ta 300 ko ba komai. Ko ba kai komai ba sai kai la ilaha illallah 300. Ita ko guda ɗaya in ka faɗe ta ta haramta maka shiga wuta. Mu gode wa Allah. Allah mun gode maka. Allah mun gode. Yace to ita Ummu Sulaim, Ummu Aymana ɗin nan ita ce fa mahaifiyar Usamatu dan Zaidu. Ya ka maka dan ya nuna maka girmanta, girmanta wanda ta haifi Usama bin Zaid. To ita ce wannan Ummu Aymana. Annaha kanat wasifatan li Abdullah bin Abdul Muttalib. Asalinta baiwa ce, wasifa baiwa. Amatan baiwa ce ta Abdullahi dan Abdul Muttalib. Waye Abdullahi dan Abdul Muttalib? Mahaifin manzan Allah. To baiwarsa ce, baiwarsa ce. Wa kanat min al-habasha, asalinta ma tamu ce, ta Afirka ce.
Na'am.
Eh, dan kasancewa mu fa Afirkan tun a zamanin annaba mun yi fice. Yasa mun fi zafin soyayyar annabin, to sai ka zo Afirka. A Afirkan sai ka zo Najeriya, a Najeriya sai ka zo Kano. A Kano kuma dai ban ce komai ba. A kan ka haɗa kanka faɗa da mutane. Eh, gai yanzu ina ka kai a cikin soyayya? Ai kai daga ganin wani abin da yake faɗa wa annabi ka san ya fi ka san annabi. Yadda yake a zarafin annabin ka san wallahi ya fi ka san annabi. Ai ba yaudara a cikin wannan. Balil insanu ala nafsihi basira, kowa ya san matsayinsa mala. Kai ka san yadda kake jin nauyin annabin, kuma ka san yadda wani yake jin nauyin annabin. Amma dai Kano kam mun gaji gargajiyan mu ita ce manzo Allah. Eh, uwa da uba da kaka. In dai mutum ba zuwo ba ne, dan asalin Kano ne, to uwar da uban da kakan sun san alfarma annabi, kuma yana da wani tabo na manzo Allah tare da shi, gidansu ko asalinsu. Dole ne wannan sai ya samu a cikin iyayensa. Idan ku hauro waye kanan, to wannan dan ya nuna shi ba asalin wannan ba ne, ba gargajiyar Kano ce san annabi ba, to babu mamaki. Amma dai ba inda zaka je ka samu ana takuta hawa, eh, ana maulidin annabi, babu. So haka muka gada mu.
Saboda haka ita Ummu Aimana baiwa ce ta mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma yar Habasha, yar Habasha, yar Ethiopia ce, Afirka kenan. Kar a manta fa akwai fa irin su Bilalu, akwai irin su Najashi, duk 'yan Afirka ne, kuma mun karanta su ma ko a bana ɗin nan ko a karatun Anwaru, irin yadda Najashi suka yi da manzon Allah. Dan Afirka ne, yadda ya bai ga Annabi bai sallama wa Annabi, bai san haɗuwa da manzon Allah ba, amma sai da manzon Allah ya masa sallah bayan wafatinsa. Najashi daga Afirka yake, amma abin takaici yanzu ƙasar kuma ta zama to ba ta musuluncin ba kai tsaye, ba ta musuluncin ba. Falamma waladat Aminatu Rasulullahi sallama ba'da ma tufiya abu. To nan an taho fa maulidin Annabi, lokacin da mahaifiyar manzon Allah Sayyidatina Amina, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta haifi manzon Allah sallama bayan wafatin mahaifin manzon Allah, domin manzon Allah bai haɗu da mahaifinsa Sayyidina Abdullahi ba. Ya wafati yana ciki ɗan wata nawa? Wata 2 ko wata 3 a wata ruwayar. Manzo sallama yana ciki ɗan wata 2 ko wata 3 manzo Allah mahaifinsa yayi wafati. To bayan mahaifiyarsa ta haife shi, sai da tuna Aminatu, fa kanat Ummu Aymana tahdunuhu. Ummu Aymana ce ta ci gaba da renon manzon Allah. Ka san darajarta, ka san darajarta. Hatta kabira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa taqaha, tana nan a matsayin Annabi ya gaje ta a gun mahaifinsa, sai da manzo Allah ya girma sannan ya yanta ta. Yana yanta ta shine sai ya aura mata kuma masoyinsa, kamar wato uwarsa ce ta reno ita Ummu Aimana, dan tana daga cikin mata bakwai da suka shayar da manzon Allah. Ita Ummu Aimana tana ciki, dan bayan Aminatu ma ita ce ta fara, kafin Halimatu ta ɗauka sai da Ummu Aimana ta yi. Shi ne ake ce mata Barakatu, ana kiranta da suna Barakatu, ita ce Ummu Aimana ɗin nan. Sai da ta ɗauki manzo Allah ta shayar da shi, sannan na Halima ma ta ɗauki manzo Allah. Ita na Halima ta fi shuhura saboda shekarun da manzo Allah ya a hannunta, amma ita Ummu Aimana dama gadatta yayi. Saboda haka duk wata ɗawainiyar manzo Allah, haihu tasowar manzo Allah da Ummu Aimana akai, kuma har sai da Annabi ya wafati ya batta. Ka ku ai ta yi arziki wannan, kuma ta yi imani, ta haifa wa manzon Allah masoyin da bai manta da shi ba. Kuma Annabi ya ɗauke ta ya bata sahabin da yake mai daraja da kima a gurinsa, shine Zaidu. Ummu Aimana, saboda abin da ta yi manzo Allah, kaga Annabi bai manta da ita ba, sai ya ɗauki wata daraja ya bata, ya ‘yanta ta, ya aurar da ita ga masoyinsa, ta haifa masa masoyi. Me ya janyo hidimtawarta ga manzon Allah? To Annabi baya mantuwa kuma baya kyala masoyinsa. In dai kai na annabin ne, to sai kaga wani abu daga katarnin manzo Allah ya zo gare ka. Fa ta kaha Annabi ya yanta ta, summa an ka ha Zaid bin Harisa, sai kuma ya aura wata, ya aurar da ita ga Zaid bin Harisa. Ta kaga tuwo na maina baiwarsa ne, ita ma baiwarsa ce, sai ya hada su aure, kuma duk ya yanta su kuma ya hada su aure. Kaga ta ɗabi'a irin ta Annabi ko? Ana koyar da kai mu'amalan manzon Allah. Sun mutuwaffiyat ba'da ma tufiya Rasulullah bi hamsata ashurin, sai kuma bayan wafatin Annabi da wata 5, idan su da na Fadima wata 1, na Fadima da wata 6 ta yi wafati, ita kuma a wata 5 bayan wafatin Annabi ta yi wafati. Bayan wafatin Annabi manzo sallama har gidanta yake zuwa, har gidanta yake zuwa kafin wafatinsa. Sai ya ɗauki sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usman, sai su tafi gidansa, sai ce ga babata, ga babata, sai ya nuna Ummu Aimana. A lokacin kuma fa mata ce ta bawansa wanda ya yanta, kuma uwa ce ta masoyinsa. Ka ji girma hali na ko a iyanan Annabi ai yayi kawai. Sai ta kafa, sai kuma ɗauki sabon sai je a gaishe ta, ya ce ummi ba da ummi, ga uwata bayan mahaifiyata. To sai bayan wafatin manzo Allah, sai na Bakar ya ce da sai na Umar, ku zo mu je mu abin da Annabi yake. Shine sai suka tafi gidan Ummu Aimana. Suna zuwa suka yi sallama, suka shiga yadda manzo Allah yake shiga, tana ganin su sai ta fashe da kuka. Kawai sai Abubakar ya nemi guri, Umar ya nemi guri, Usman ya nemi guri, aka yi ta kuka a gidanta. Aka ga sai na Ali, gaba sahabbai can fa da Amirul Mu'minin fana ta kuka a gidan Ummu Aimana. Sai ya taho, Me yasa ake ta wannan kukan ne? Ce oho, mu dai muna shigowa muka tana kuka, kuma akwai muka fashe da kuka. Sai ce to ke me yasa kike kuka Ummu Aimana? Ta ce kawai yanzu abin da ya faɗo mun fa, wai wahayi da yake zuwa daga Allah yanzu ya yanki, babu manzan Allah, ba mu ba sauraron wani sako daga Allah. Kawai sai abin ya fasa ni. Sai na Bakar ya ƙara fashewa da kuka, sai ya ƙara fashewa da kuka. Ummu Aimana, Allah ya ba mu albarkarta. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وحامد بن عمر البكري بكراوي ومحمد بن عبد الأعلى القيسي كلهم عن المعتمر، واللفظ لابن أبي شيبة. حدثنا معتمر بن سليمان التيمي عن أبي عن أنس أن رجلا، وقال حامد وابن عبد الأعلى أن الرجل يتي للي متن kana yaj'alu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam nakhalat min ardihi, yana bawa mutum dabinai, yana bawa manzon Allah dabinai a cikin gonarsa, hatta futihat alaihi quraizatu wan nadiru, har sai da sanda aka yi yaƙin Banu Quraiza da yaƙin Banu Nadiri, faja'ala ba'da zalika yaruddu alaihi ma kana fahu. Sai manzon Allah ya haɗu duk abin da ka bashi sai ya dawo maka da abinka. Na gode, ni ma yanzu na samu nawa. Na gode, ni ma yanzu na samu nawa. Haka manzo Allah ya dinga mai da duk wanda ya masa wani abu a baya, sai da ya mai masa da wannan abun. Sanda aka samu wa'annan daga Khaibaru, aka samu Banu Quraiza da Banu Nadiri. Qala Anas, Anas ya ce wa inna ali amaruni an ati annabi sallallahu alaihi wasallama fa as'aluhu ma kana aluhu a'tahu aw ba'dahu. Anas ya ce ni ɗin nan da kuka gani, sai ya zama na iyalina, wana iyayensa kamar Ummu Sulaimi, ta umarce ni in je wajen manzon Allah in tambaye shi irin abin da ya ba wa iyalin gidansa ko wani abu da iyalin gidan suka ba wa manzon Allah. Wa kana nabi sallama qad hadahu Ummu Aymana, kuma wancan abin da aka ba manzon Allah ita ce waccan gona ko dabinan gona ko gonar kanta da Ummu Sulaimin ta ba wa manzon Allah ya ba Ummu Aymana. To shi kuma manzon Allah ya riga ya ba Ummu Aymana. Fa ataitu nabiyya fa adani hinna. Ana tace naje wajen manzo Allah sai ya dawo min da wannan gonar. Fa ja'at Ummu Aymana, sai ga Ummu Aymana dattijuwa arziki sai ta to gurin manzo Allah. Fa ja'alati sawba fi unuqi. Anas ya ce sai ta zo ta riƙe min wuya, ta sa min mayafi a wuyana, tace dan me zaka karɓo mana abin da aka riga aka bani? Wa qalat, tace wallahi ya rasulullahi la nu'tika hunna wa qad atani hinna. Ya rasulullahi, bazan dawo da wannan abin da ka riga ka bani ba, ni tunda dai an bani kawai abin mun abina. Fa qala nabi sallama ya Ummu Aymana uturkihi wa laki kaza wa kaza. Annabi ya ce Ummu Aymana ƙyale ban masa, zan baki kaza, zan ƙara miki da kaza, zan hada miki da kaza. Wata qulu kalla, tace oh ni fa ban yadda ba, ai uwa ce a saba mata. Yanzu mutum ya girma da tsohuwarsa ta girma da tijuwa tana da shekaru, in ta zo ta ce tsire take so, da Allah zai ce babu? Ya ce ai ni tsiren tangali nake so. Dole ka tafi Jakara bawon Allah. Eh kan kawo ta ce ita ba shi take so ba, dole ka tafi. Ko wani mai kuɗi da aka yi a nan garin, mahaifiyarsa da daddare ta ce rake take so, rake ta ce da daddare rake take so.
La ilaha illallah.
Allah ya ji kansa, shine Muhammadu Adamu dan Kabo. Ta ce ai rake take so, ya ce rake, ya ce to ba komai. A daren sai dai ajiye mata motar rake a ƙofar gidanta.
La ilaha illallah.
Mota guda ta rake sai dai ajiye mata a ƙofar gidanta. Kai ba kai yanzu ma baba kamata ce tana son abu kaza, mutum yana tunanin ma kamar wani alfarma yake mata. Ko babanka ya ce yana son abu kaza, ka ji kamar alfarma kai masa. Ina za ka yi arziki ko albarka? Wallahi sai dai ka ji ana yi, ba dai kai ba. In kana neman albarka tana cikin iyayenka. Wallahi duk wanda ya ba albarka iyayensa to ya ba albarka, ko babu wata albarka da zai samu bayan ta iyayensa. In kai ka samu albarkar wani wali ko wani bawan Allah, to iyayenka ka bi. Albarkar su ce za ta haɗa ka da wanda zai maka addu'a har ta kama ka. Amma wallahi in baka bi so ma sai dai ka raina waliyin, ka mutu babu imani. Man adali waliyan ai baka da zan tubil harbi. Amma ka zauna da iyayenka lafiya, addu'ar da suke maka sai Allah ya ɗauke ka sai ya danka ka hannun wani bawa nasa wanda ya yarda da shi. Kawai sai ka ga abubuwa suna ta tafiya kawai. Sai sa ka bi iyayenka, ka bi uwa, ka bi uba.
Malamu Shehu Ahmad Tijjani yana cewa duk wanda yake son ɗariƙan nan ta wato ya biyayya ga uwarsa da ubansa. Yana daga sharaɗi 28 da ya zana, dole ɗan ɗariƙa sai ya bi, kai ya saba wa uwarsa ko ubansa. In ka saba musu to aje mun carbina. In dai zaka saba wa uwa ko uba to aje mun carbina, ɗariƙa ba taka bace. To yanzu ko ƴaƴan fa sun zama su ne iyayen, iyayen sun zama su ne me? Sai yadda kaga dama kake da uwarka ko ubanka. Wai kai ka isa yanzu kana da abin hannu ko kana da dama, shi yanzu ba shi da iko. Ka manta sanda in yayi dinki sai ya dinka maka, iri ɗaya kuke anko da shi, amma kai kane babanka yanzu anko din kana ɗinka rigar da ka ɗinka masa, amma shi da ya ɗinka da sai ce yadin nan a ba aiwa wani da Allah ko yana munna ya to da kai idi kun yi anko da babanka ramba tsawo. Da haka ake yi. Kai fa yanzu ga wani alfarma ma kake masa an kai masa wani abu a gida ko kai wa babarka wani abu. Zamani ne zo banda shekara 30 ba a san raina iyaye ba a garin nan, ko raina abokan uba ko wallahi ba a sani ba. Banda shekara 30 zuwa 40 ɗin nan da ta zo wallahi ba a san raina iyaye ba. Sai yanzu da aka nuna wa yara da matasa cewa iyayensu ba su da wata daraja kawai. A tsaye ma akwai wanda yake cewa zai biya uwarsa nonon da ta bashi, shi sai biya ta nonon da ta bashi. Waliyazu billahi. Sai manzo sallama ya ce ai baba ta ce ba za a bata mata ba, ya uturki zan baki kaza wa kaza, wallahi allazi la ilaha illa huwa kalla. Umma ta ce Allah ba zan yadda ba, Allah ba zan karɓa ba.
Na'am.
Faja'ala yaqulu kaza ta da asharata amsalha. Manzo Allah bai ba ummu Aymana ba sai da ya ninka mata wannan gonar 10. Au qariban min asharati amsalha, ko ƙasa ko kusa da ninki 10. Sannan ta ce kenan ba ta karɓa ba ka. Sannan ta karɓa. Ai ba a san a bata wa iyaye. Ba duk sanda kake da uwa da uba, shi yasa annabi ya ce Allah wajen mutumin da ya zo duniya ya rayu da uwarsa da ubansa suka tsufa bai yi wani abu ta dalilin su da zai sauta masa shiga aljanna ba. Idan babanka yana da kuɗi fan taɓa sama ba ruwanka da kuɗinsa, in ka ɗauka sai a yanke maka hannu. Amma in naka ne cikin gidan nan in ya zo ce kai fita, dole ka fita, nasa ne ko baka isa kai masa komai ba. Amma yanzu yara matasa nawa ne ko tuwon gidansu ba sa ci, tuwon gidansa ba zai isa ya ci ba, sai dai ya je waje ya ci abinci mai kyau. Nan ko ya bar gabza a cikin gida da uwar da uban ita suke ci, shi kuma yana zuwa ya ci abincin da ya ga dama a waje, baya tuna babansa, baya tuna mahaifiyarsa. Sai duk wanda ya rayu da su bai nemi wani abu da zai sauta masa shiga aljanna ba, in ya shiga wuta kai ya fito. Manzo Allah ya ce amin. Yanzu ka yi ƙoƙari ka rabu da iyayenka lafiya, ka kyautata musu. Babu azi ta'ami min ardil aduwi, babu ɗaukar abinci daga garin makiya, daga garin kafirai. Mutum ya riƙe abinci a garin kafirai ya amfani da shi babu laifi, ba laifi ba ne ba. حدثنا شيبان بن فروة حدثنا سليمان يعني ابن المغيرة حدثنا حميد بن هلال عن عبد الله بن مغفل قال أصبت جرابا من شهم يوم خيبر قال فالتزمته فقلت لا أعطي اليوم أحدا من هذا شيئا قال فالتفت فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم متبسما. Shaiban bin Farruwa ya ce Sulaiman ya mana hadisi dan Mugira yana cewa ya karɓa daga Humaid bin Hilal daga Abdullahi bin Mughaffal kala ya ce Abdullahi bin Mughaffal ya ce asabtu jiraban min shaham, na samu wani buhu cike da kitse ko mai yawma Khaybara, ranar da aka yi yaƙin Khaybara. Kala ya ce faltazamtuhu, sai na riƙe shi na ci kwikwiye abina, na matse wannan buhun. Faƙultu sai na ce la u'til yawma adam min hadha shay'a, wallahi yau dai bazan ba kowa komai a wannan abun ba, kuma yau nawa ne, yau nawa ne. Kale ya ce faltafattu, ina juyowa baya, fa iza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tabassamu, kawai sai ga annaba tsaya kaina, ashe ya ji abin da nake faɗa ya neman burbushi. Annabi bai ce aje ba, bai ce ba shi ba. Ashe ba laifi mutum ya samu wani abu na abinci a garin arna ya iya ci, ya iya ɗauka yi amfani da shi. Amma fa in za ka ci abinci a kwanan su, manzo sallama ya faɗa mana yadda ake yi ko? Idan za ku ci abinci a kwanan da arne yake amfani da shi, manzo Allah ya ce ku yi me? Ku wanke. Idan kuka wanke sannan ku ci.
In kun samu wata mato, kar ku sake ku amfani da kwanan wanda ba musulmi ba. Idan ba ku samu ba sai wannan kwanan nasu, to ku wanke kwanan kafin ku ci. Haka annabi ya ce. Amma naman su ba laifi ba ne mutum ya ci in ya tabbatar cewa an kira sunan Allah a wajen yankansa, ba laifi ba ne ba. Da man Allah ya faɗa abincinsu halal ne, wada amuhum hillu lakum wa amukum hillul lakum. Abincinsu halal ɗinku ne, abincinku halal ne ga Ahlul kitabi, ba laifi kwa iya ci, kwa iya ci. Amma su kawo naman da ba ku san naman meye ba, to nan bai halatta mutum ya ci ba. Shi yasa da yawa malamai na zamani sukan haramta wa musulmai cin naman gwangwani wanda aka yi shi daga wata ƙasashen wanda ba na musulmai ba. Ba laifi yanzu kifi na gwangwani, alal aƙalli ba laifi, ba ta ummu bihil balwa, ba laifi kifi, domin asalin kifi halal ne, amma man da yake jikinsa shine wasu suka sa shakku, ba san da me aka yi shi ba. Ma'ana ingredient ɗin na kifin ne ko na wata dabba ne wadda ta yi addini ya haramta ta'ammuli da wannan, domin su ko da yaushe za su yi abin da za su halakar da musulmi ne. Kamar yadda maza sallama yake faɗa cewa Allah ya la'anci qatalallahu Yahuda, Allah ya la'anci Yahudawa, ya hana su cin mushe, sai suka ɗauki mushen suka siyar, kuɗin sai suka siyo mai suke shafawa a jikin jirgin ruwa don kai ya lime. Suna amfani da kuɗin mushe, ba su ci mushe ba amma sun ci me kuɗin mushen. To gudun irin wannan sai wasu suke ganin cewa ba ai ba za ka ci a aya duba ingredient ɗin da me da me aka haɗa ma, in ya tabbata mai ne na kuli ko man riɗi, kamar yadda an ka je ƙasashen Larabawa ba man gyaɗa suke amfani da shi ba, man riɗi ne. Shi yasa za ga yana da daraja yanzu, importing ɗin shi ake, fitar da shi ake waje, fitar da shi ake waje. Shi yasa su da man riɗi suke amfani. Shi yasa zaka je man su in ka ci abincin su baya lalata ma ciki, amma kuma in ka ɗauki wani man in baka yi wasa ba sai ulcer ka ta tashi. To su can man riɗi suke amfani da shi. Don an ɗauka irin haka sai mata ummu bihil babu wata magana. Amma naman gwangwani to akwai matsala, akwai haɗari musulmi ya dinga ta'ammuli da irin wa'annan. Sai dai da ƙasar musulmai ya zo kuma a jiki kaga an sa naman kaza ne, dan kar ka je ka ci naman alade ko ka ci naman kare ko wani nama da Allah ya haramta cin sa. Tunda dai su kullum kamar irin abubuwa ne da zaka je ƙasashen Turawa, in ka je za ga hatta nonon mace ana sai da shi. Mace za ta tatso nononta a matsa sai a zuba a cikin roba sai a ajiye a sa a cikin firji in mai siya ya zo, saboda su in sun haihu ba sa ba wa 'ya'yansu nono don kan nonon su ya zube, ba sa shayarwa saboda gayu, ba sa shayarwa. To sai mutum ya je kanti sai ya sai wannan nonon. Nonon wata mace ne an haɗa da na waccan da na baka da na fara da na wace ce duk an haɗa sai a ɗauka kuma sai a ba mutum ya sha. To kaga yanzu sirkantaka ta me ta yaɗu a tsakani. Muka cewa aka yi me haramcin auratayya yana ƙulluwa da sababin masatun au masatani, tsotsar mai, tsotsar nono ɗaya ko tsotso biyu, to ya yaɗa haramci tsakaninka da wannan matar da 'ya'yanta. To su babu ruwansu, saboda kar ka je a yi maka irin wannan kaima. Saboda ka kula irin wa'annan abubuwan, ka je wata ƙasar to ka san me za ka yi amfani da shi. Naman gwangwani gwanda a buge maka a gabanka a yanka ka yi amfani da shi, ko ka je inda yake a gashe gashi nan kaza ce ko kaza ne ka ci. Ai an fahimta. Ka je to wani bawan Allah yana fatauci, ban sani ba ko hatsi shi ma yake zuwa ya so ya dawo, ni ban sani ba dai, amma dai yana fatauci, yana zuwa ya je wajen wani gari aka kawo nama a bakin mai teburi, ya zauna yana ci, ya ce a yanka masa na Murtala, aka yanka masa fal takarda, ya ci naman nan, ya ci, ya ce oh ku nama a nan haka Allah ya kawo muku shi da sauƙi, ce haka Allah ya sa nama yake da sauƙi. Ana ya ji ya sha ruwa zai ce i wallahi dan ma jakkin ba mai maiko ba ne. Ya ce ah ni nan na fan jaki nake ji. To an ba da Murtala, an ba ka nama cikin takarda, ai ka san da magana ko? Ya ce wallahi Allah ne ma ya kiyaye jakkin ba mai maiko ba ne. To sai ka zai in ka za ka ce to na menene?
Ko mu da muka tafiya ga mun je Senegal, muna zuwa Mali, sai gashi ga Burkina ne, ba Burkina, sai gashi ana sai da ungulu. Nan ga zabo, nan ga ungulu. Wanda kake so gashi nan, nan ga kwaɗo, nan duk abubuwa dai wanda ma haramun ne, ga naman kare har da naman biri, har da biri gashi nan a gashe, kana so a yanka maka. Kaga sai ka ce me, to mu dai muka ce to dai la na akulu fiha wala nashrabu. Ai ko ruwan gurin ba mu ja ba, tun daga Nijar muka ɗauki kayan da za mu siya muka ɗauka, amma har muka shiga muka fita daga ƙasar ba mu ci wani abu nasu ba, ko ruwa, ko ruwa. Na ce to don da nan na so in je a ƙaddamar da man Kabiru, ai masa muƙaddamin ɗariƙa a can, inda suna da buƙatar masallaci. Sai ka yi tafiya iya tafiya baka ga masallaci ba. Tun da muka yi gari ɗaya muka samu da masallaci a garin, shi ma wajen wani wai ana ce shine limamin ma. Eh, ƙirgin rufin ciyawa ne nan muka samu, shine ma limamin gurin. In ka ga abin da ya alhamdulillah dai. Saboda kan mutum yana ba ka gane ni'imar da Allah ya ma sai ka bar inda kake, sai ka bar inda kake. To kada ka je wata ƙasar a baka wani nama ka tabbatar na menene, dan kar ka faɗa irin wannan. وحدثنا محمد بن بشار العبدي حدثنا بعض بن حسن حدثنا شعبة حدثني حميد بن هلال قال سمعت عبد الله بن مغفل يقول رمي إلينا جراب فيه طعام وشحم يوم خيبر. عبد الله بن مغفل ya ce an jero mun wani buhu, a cikin buhun akwai abinci akwai mai. Yawma Khaybara, ranar da aka yi yaƙin Khaybara, fa wasabtu li akhuzahu, na zabura zan je in ɗauka. Qal Abdullah bin Mughaffal ya ce faltafattu, ina waiwayowa, fa iza Rasul sallama, sai ga manzon Allah. Fastahayaitu minhu, ya ce sai kunya annabi ta kama ni, sai kunyan manzon Allah ta kama ni. Wa da suna Muhammad bin Musanna da suna Abu Dawud da suna Juwadu da suna da gaira annahu qala jirabun min shamin, ya ce wani buhu ne da aka zuba mai a cikin sa, walam yazkur tsama, bai ce akwai abinci ba. Babu kitabin nabi ila khiraqal. To lokacin yayi 8 tayi, sai mu tashi gobe, sai zamanto mun yi hatama akan wato wasiƙar da manzo Allah sallama ya aika wa Hiraqal, sarkin wato ainihin Misra. Manzo Allah sallama ya aika masa da wasiƙa, ya suka yi da manzo Allah, sai zama sai mu kwana akan ta insha Allah zuwa baɗi da yardar Allah. To bana kamar yadda muka faɗa, a gobe ne za mu yi hatama ta wannan zama da muke yi na kwana 30 da raya wannan dare na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bana mun canja tsarin yadda za mu yi maulidin manzon Allah. Mutane suna cikin buƙata, suna cikin yanayi, kuma suna cikin damuwa. Malam ya karanta mana hadisi kuma ya ja kunne ya sanar da mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku nemi yadda ta a cikin raunana da ba su da shi. Abuguni fi du'afaikum, ku nemi yadda ta a cikin raunana daga cikin ku. Malam ya ce ba daidai ne a ce za a yi maulidi a kashe 20,000 a maulidin annabi, ga wani yana da buƙatar 5,000 a huri ba a iya magance masa ita ba. To gwanda a bashi 5,000 ɗin a haƙura da wancan abin da za a yi, ya fi yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wannan ta sa ya abin da ‘yan uwa suka yi na himma da gudunmawa da abin da za su yi. Yau mun yi ƙoƙari kamar yadda muka faɗa, mun gayyaci ‘yan uwa marasa iko, mata da maza, daga marasa lafiya na lalura ta hawan jini da ainihin ciwon suka, da masu malaria, da masu typhoid, da masu ulcer, da masu cututtuka. Yau duk mun kirawo su, mun musu maulidin manzan Allah. E me maulidin? A faranta rai, a sanar, a sa farin ciki da jin daɗi a cikin zukatan bayi. To mun sai wayannan magunguna, an nemi likitoci kuma sun ba su tun ƙarfe 8 na safe har magariban nan, sai da aka yi sallar magariba ma muka tashi. So da aka yau an gama, kuma iya abin da Allah ya sa aka yi to Allah ya karɓa. Mun yi iya abin da muka yi, Allah ya karɓa mana. Wannan shine maulidinmu na manzon Allah. Muna fata abin da muka yi na yaye wa wa'annan al'umma damuwarsu, Allah ya yaye wa kowa damuwarsa. Allah ya ɗauke mana duk wasu bala'o'i da musibu da suke damun mu. To da gobe kawai hatama za mu yi addu'a.
Wanda yake da wani abu da zai iya bawa bayan Allah, wannan ba za a hana ba, amma dai da sunan mu taro, to wancan shine taron mu dan mu nemi soyayyar Annabi a cikin wayannan bayi na Allah. Allah ya karɓa abin da muka yi, Allah ya karɓa abin da muka yi, wanda Allah ya ba mu iko mu soke raƙuma saboda alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya yi wa al'umma kuncin da suke ciki. A farko kafin maulidin an samu abinci, aƙalla an ba wa mutum 100 abinci saboda manzon Allah, dan a yaye musu wannan hali da ake ciki na rayuwa. Manzo sallama yake cewa, wato wanda duk baya tausayin wanda ba shi da shi, to babu ruwana da shi. Duk wanda baya tausayin wanda bai da shi, Annabi ce babu ruwana da shi. So da ka ji tausayin bayin Allah, ka ji tausayin al'umma, kuma ka yi iya abin da za ka iya yi. Ba za ka iya yaye wa al'umma bala'in da suke ciki ba. Annabi Suleiman ya nemi Allah ya bashi iko ya ci da duniya, sai ya sa aljanu suka yi tukwane. Kai ka san tukunyar da aljanu za su yi ai ba za ta wasaltu ba. Ya sa ifritu, sai ifritu aka ce a yi tukunya da za a dafa abinci. Aka dafa abinci tukunya tukunya ta ƙasaita ta girma, aka dafa iya abinci aka gama. Sai da aka gama sai aka zo aka ce da Annabi Sulaiman an gama. Sai ce a tattaro tsuntsaye da dabbobi, yau shi zai ci da su. Sai ga kwaɗo daga cikin ruwa, sai ce annabin Allah, an ce yau abincin mu yana hannunka. Sai wannan kwaɗon ya shiga ya cinye wannan tukunyar, ya fito ya cinye wannan, ya fito ya cinye wannan, ya fito ya cinye. Duk sai da ya cinye, sai ce annabin Allah, ban koshi ba. Annabi Sulaiman fa harraki an sai ya faɗi yana mai sujada yana tuba ga Allah. Saboda ka baka isa ka wadatar da al'umma ba, amma yi abin da zaka iya yi gwargwadon yadda zaka yarda da Allah. Kai shine iya abin da zaka iya yi, kuma Allah ya san shine iya damarka. Shikenan. In Allah ya karɓa, ya cire riya a ciki, ya cire nafsu a ciki, to wannan sai zama wani sababin alheri babba a gare mu. So da aka gaba ɗayan mu ne aka yi duka wannan makaranta ce ta yi da sunan wannan masallaci. Muna roƙon Allah ya karɓa abin da muka yi, Allah ya sa albarka a cikin abin da aka yi, Allah mu ma ya yaye mana damuwoyin mu, Allah ya haskawa annabi wannan farin cikin nasu, ya nuna wa manzan Allah manufar da ta samu kai. Malam da ya ɗora mu a wannan, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kula da rayuwarsa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsawaita rayuwarsa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yawaita wa al'umman manzan Allah irin su, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suka gabata Allah ya kai haske kabarin su, wanda suka rage Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe mu da su. Hali da ake ciki na ƙasa Allah ya yi mana, duk wanda ya ba da wata gudunmawa ko hidima Allah ya nuna wa annabi ta, Allah ya nuna wa manzo Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الأنبياء وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.